Aƙalla yara sama da miliyan 15 ne ba sa zuwa makaranta a jihohin arewacin ƙasar nan. Matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta ya ci gaba da zama babban ƙalubale a yankin Arewa. Alƙaluman baya-bayan nan sun bayyana cewa adadin yaran da ba sa zuwa makaranta da adadinsu ya kai miliyan 15.23 ne a jihohin arewacin ƙasar nan. Wanda jihohin kudu ke da adadin yara miliyan 2.58 ne da ba sa zuwa makaranta kawai. Wanda jihar Kebbi ke da kashi 67.6 a cikin ɗari na yaran da ba sa zuwa makaranta. Biye da jihar Sokoto tana da kashi 66.4 a cikin ɗari, sai jihar Yobe tana da kashi 62.9 a cikin ɗari, sai jihar Zamfara tana da kashi 61.3 a cikin ɗari, jihar Bauchi tana da kashi 55.7 a cikin ɗari. Biye da jihar Borno da suke da kashi 54.2 a cikin ɗari. Alƙaluman sun bayyana jihar Jigawa da ke da kashi 51.1 a cikin ɗari. Jihar Gombe tana da kashi 48 a cikin ɗari. Rahoton ya ce Katsina tana da kashi 45.9 a cikin ɗari. Sai jihar Neja da ke da kashi 42.8 a cikin ɗari. Rahoton ya bayyana matsalar tsaro, talauci, al'adu da taɓarɓarewar tattalin arziki, tsarin karance-karancen addini sun taka rawar gani wajen matsalar ƙarancin ilimi a yankin jihohin arewacin ƙasar nan. Muna sauraron ra'ayoyinku a comment section game da wannan batu. Suna na Sa'adatu Nura Aliyu.